Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin mu na Hantsi
Leƙa Gidan Kowa.
Shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa shiri ne da yake zuwa muku a safiyar kowace rana kai tsaye daga tashar New Africa TV Hausa, wadda take zaune a babban birnin Sudan, wato Khartoum. Kar dai kuma ta shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa shiri ne da yake kawo muku shiri don matasa, shiri na al'adu, hikaya da da makuba, shiri na kiwon lafiya, wato ɓangaren likitanci. Kuma kamar kowane lokaci, Allah mai kowa mai kuma ya ba mu iko, za mu tattauna akan kiwon lafiya. Mun ƙara gayyato muku dakta, da dai dakta ba za mu ce bako ba ne a garin ku, a gurin ku ya zama dan gida, wato Dr. Usman Ɗanladi Isa. Yau ma mun ƙara dawowa da shi a cikin studiyon, shine babban bakonmu wanda za mu tattauna da shi akan abin da suka shafi cututtuka na ɓangaren yara. Malam Yunusu, ya tattauna akan cuta
wadda Cutar kyanda kenan, gaskiya ne.
Kada kuma ta masu sauraro, har kullum ni ne naku Abubakar Hamza tare da abokin aiki na
Yunus Alhakami.
Kuma tare za mu gabatar muku insha Allah. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin studiyon tamu, da fatan kun shakata da wannan waƙa ta Ita Kaɗai Hujja Ce.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, kamar yadda muka alƙawaranta musu, Malam Yunus, kafin mu tafi mu dan shakata, Mun ce muna da babban bakon, ba za mu ce bako ba saboda Dr.
Gaskiya ne.
Usman Ɗanladi Isa Na'am, ba bako ba ne yanzu a wajen ku.
Ba bako ba ne wannan shirin, gaskiya ne.
Kamar yadda muka alƙawaranta muku, mun ƙara dawowa da daktan mu Dr. Usman Ɗanladi Isa domin ci gaba da tattauna akan cututtuka wanda suka shafi yara. Yau ma insha Allah za mu tattauna akan cutar nan wadda Turawa ke ce ma measles, wato kyanda, Hausawa kuma wasu ce bakon Dakta, mu ne maka barka da shigowa.
Bakon dauro, gaskiya ne. Masha Allah.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin domin dakta da ganin shi ya shirya, wanda a bashi lokaci mai kwari yadda zai tarwatsa mana ita wannan cuta mu ji Dakta, masu sauraron mu za su so su ji me ake nufi da ita wannan cuta ta measles, wato kyanda ko kuma bakon dauro.
Gaskiya ne, a ji bayani sosai. Gaskiya ne.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci.
Masha Allah.
Kamar yadda mai gabatarwa ya yi magana, insha Allah, in Allah ya ba mu iko ya ba mu dama, za mu tattauna akan cuta wacce ake ce mata kyanda, ko kuma Turawa suke kiranta da suna measles. Wanda ita wannan cuta akwai suna da ake kiranta kafin measles ma, wanda a yanzu haka ana iya kiranta da shi. Za ka iya kiranta da sunan ita jinsin wannan ƙwaya ta virus wacce take kawo wannan cuta.
Ƙwayar kenan.
Tunda dama Virus ne take kawo wannan cuta. So kafin nan akwai wani likita, Balaraban likita, wanda shi ya canja mata suna ta koma measles, wanda da ana kiranta red spot. Wannan shine suna da ake kiranta. Wannan cuta ba baƙuwar cuta ba ce ba daga cikin cututtuka wanda suke samun yara, wanda idan ka cire da kan wasu watanni zuwa shekara 5, wannan cuta ce wacce ta zamanto ruwan dare, wanda daga wa'innan lokaci kowane yaro zai iya ɗaukanta. Haka kuma akwai age group wanda yake ya zamanto na manya, wanda shekarunsu suka kai kamar shekara 18 ko 20 zuwa sama, shi ma zai iya samu da irin wannan cuta. Wannan tana ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo mace-mace da kuma wasu cututtuka sanadiyyarta.
Ita kyanda kenan.
Ita kyanda, wadda kuma cuta ce wacce ana mata allura, ma'ana ana rigakafinta. Amma duk da kasancewa ana rigakafinta, tana ɗaya daga cikin manyan cututtuka waɗanda suke haifar da mace-macen yara, musamman idan ka sami baby wanda ya zamanto jikin shi bai samu abubuwa masu gina jiki ba.
Shi kuma ya kama da ita.
Yawwa, to mutum bai samu in fact wanda ma yake da abubuwa masu gina jiki, lokaci kaɗan idan cutar ta kama shi, za ga me ya fara rama.
Wata kan idan har na fahimci dakta, su yaran na abin sa take yawan kama su saboda jikinsu bai kwari ba, su da wa'ancan ƙwayoyin na kare garkuwar lafiyar ɗan adam, ko da shi mutum ma zai iya kama.
Haka ne. Ita wannan cuta ba wai dole sai kana da wai garkuwar jiki ko baka da garkuwar jiki ba. Kamar yadda muka yi magana, ai virus ne ke kawo ta, kuma virus ɗin da ke kawo su ana ce masa paramyxovirus, sunan wannan virus ɗin. To shi wannan virus ɗin ai akwai hanyoyin da ake ɗaukanta, wanda ko da ku garkuwar jiki na yaro ya kai abin da ake so, in za a auna shi da yaro wanda yake adadin watannin nan ko kuma adadin shekarun nan, ma'ana yaro wanda ya zama to kenan Garkuwan jikin shi ta kai iya a lokacin da yake ta kai abin da ake buƙata. To hanyoyin da ake ɗibanta daban-daban ne. Don haka idan ka ɗauki wannan cuta, ko da ku kana da wannan garkuwar jikin, to za ta iya faruwa a kanka matuƙar ba ka da wata kariya a kanta.
Na'am. Wato dakta, na fahimce ka, kai magana akan ƙwayar cuta ce dama ɗaukar ta ake yi. To misali, bayan wannan ƙwayar cuta ta shiga jikin shi yaro kenan, shin akwai wani kwanaki take ɗauka a jikin mutum kafin ta bayyana da ɗaukar ta ake yi misali?
Haka ne.
Na'am.
To muka koma baya, mun ce virus ke kawo ta ba?
Na'am.
Wanda shi kuma virus din yana da specific waje, yana da waje na musamman inda yake rayuwa a jikin ɗan adam, wanda akwai wasu ɓangarori na jikin ɗan adam wanda suke fitar da wasu abubuwa kamar fluid ko kuma ruwa. Za mu iya kiran shi haka. In ka ɗauki kamar ido, ai ido yana fitar da hawaye.
Gaskiya ne.
Me amfanin hawaye? Hawaye ai yana yi ne ba wai kawai saboda mai kuka ba, ko ba haka ba? Shi ma yana protection ne na wasu abubuwa. Duk lokacin da wasu kwari su shi sa in mutum ya kwanta bacci, za ga ai Yawwa.
Ya ɗan yi kwantsa haka idonsa.
Haka ko wani abu ya shiga idan, yaji ko wani abu, za ga yana hawaye. Ai duk kariya ne.
Albasa kan ana.
Yawwa.
Haka. Ba kuka ba ne, wani abu ne ya sa wannan hawaye suka.
Yawwa, to saboda kariya. To don haka wannan virus din yana da waje na musamman wanda yake rayuwa a jikin a Lokacin da yake shiga.
Kafin ya bayyana a jikin ɗan adam kenan ya shiga.
Idan ya shiga, akwai wajen da yake zama. Shi yasa hanyoyin da yake shiga, a wajen yake rayuwa. Ka gane? A wajen yake rayuwa, amma mai jimawa a jikin yaro ko kuma jimawa ta a jikin mutum shi ke zai haifar masa da kuma wasu cututtukan da su biyo baya sanadiyar wannan virus din. Saboda yana shiga ne a ta ɓangaren baki. Baki muna samar da yawu, wanda menene amfanin yawu? Muna tauna da shi, muna fitar da abu da shi mara kyau, saboda mai kar a bar bakin a bushe. Ko ba haka ba ne? Muna da hanci, mu shaƙi abu, mu fitar da majina. Menene amfanin wannan da wannan gashin da ke ciki? Saboda ya tara abubuwa.
Masha Allah.
Da haka to shi idan virus ɗin ya tashi shiga, ta wa'annan hanyoyin yake shiga.
Dama shine tambayar da nake so in yi maka, ce to dakta, me ke haddasa ita wannan cuta ta virus din kenan, ta kyanda kenan?
Yawwa, ita wannan cuta, kamar yadda aka yi muka yi magana, ana ɗaukan ta ne ta ɓangaren duk wani abu da zai iya fitowa daga ciki. Misali, idan kai kaki ka tofar, yaro wanda yake da cutar ya kaki ya tofar, idan ka ba shi awa 2, to cutar tana nan a wajen.
A wannan kakin kenan.
A Kakin da ya yi. Haka kuma za ta iya tashi cutar.
Tunda zai bushe, iska ta Ɗauka ta kai
Zai, yawwa. Yawwa, ko kuma ya face majina, ko a cire mai majina. Shi yasa ai daga cikin alamominta duka waɗannan suna ciki. To akwai yanayi da ake ɗaukan cutar, saboda cuta ce kamar wacce za mu iya kiranta annoba. Idan aka ce cuta annoba, ita ce waje zamanto Yawwa.
Gama gari ta.
To amma kuma ita annobar ai tana da wani lokaci na daban, ko?
Gaskiya ne wannan.
Wanda idan mutum ya zo da cuta, ɗaiɗaikun mutane ko kuma ɗaiɗaikun marasa lafiya sun zo da cuta, ba za mu kira ta annoba ba. Ko ba haka bane? Sai an samu mafi aksari, za mu iya ɗaukar kamar kaso 40 daga cikin 100 na waɗanda cutar take iya taɓawa suna da wannan cuta, to sai mu kira ta annoba.
Gaskiya ne wannan. A ce sun kamu da ita. Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba? To tana ɗaya daga cikin cuta, musamman a lokacin sanyi, domin a lokacin sanyi an fi zama waje da yawa.
An fi samun ta.
To wannan cukuɗeɗe ne da ake yi, to akan iya ɗaukan ta da wuri.
Tunda an samu
Yawwa, musamman a samu wanda yake da cutar. Kuma shi kanshi wanda yake da cutar, ba wai da kawai cutar ta kama shi ba zai yada wani. Sai ta kai wani mataki, kamar yadda kai magana ko kuma kai tambaya, lokacin da take ɗauka kafin ta fita.
Eh, kamar a cikin ɗan adam kenan, na'am, masha Allah.
A cikin tambayar ka ba, ita cutar tana ɗaukar kamar kwana 10.
Gaskiya ne. Na'am, kafin ta bayyana kenan.
Tana shiryawa.
Kafin ta fito fili.
Daga kwana 10 nan kuma, shi wannan kwana 10 shine ake ce masa incubation period da Turanci.
Incubation period.
Yes, wanda tana nan tana shirye-shiryenta kafin ta fito.
Kyankyashe.
Yawwa.
Kyankyashe ta fito.
Yawwa, to na haka da ta gama shiryawa, to kuma sai ta fara fitar da alamu nata, wanda a wannan kwanaki 8 zuwa 10 nan ba ta da wata alama da zaka ce wane yana ɗauke da cuta ko kuma bebin nan na ɗauke da cuta. Da haka is asymptomatic. Sai ta kai wannan adadin lokacin.
Dakta, idan ban maida ka ba ko kuma idan ban tare numfashin ka ba, ta wannan cuta ta measles, na ga kamar irin ta kasu kamar kashi biyu ne ko nawa kunne dai, dakta?
Eh, za mu so mu ji daga gare ka ba.
Akwai German measles, Akwai kuma rubella virus ɗin nan.
German measles.
To ita waccan German ɗin da wannan rubella ɗin ya suke?
Yawwa, good.
Wannan tambaya ce mai muhimmanci.
Masha Allah.
Ita rubella wacce muke magana a kai ana kiranta measles. Ka san rubella shi measles din kenan. Sannan kuma akwai German measles, shine ake ce masa rubella. Wajen spelling din ko kuma wajen rubutun zaka ga da bambanci.
Na'am, eh, tabbas.
Ko ba haka bane? Amma dukan su wannan zaka ga a saman an sa measles, sai kuma a ƙasa an sa rubella. Wancan an sa German measles, sannan a ƙasa an sa. To a taƙaice ita wannan measles da kuma German measles, ita waccan zaka ga ai lokacin da take ɗauka bai da tsayi kamar wannan. Yawanci alamunta ma bai wuce kwana 3. Ka gane? Yawanci alamunta bai wuce kwana 3. Kuma tana zuwa da ita ma misalai irin wa'annan, sai dai akwai wasu misalai na musamman wa'anda ita wannan measles ɗin ita kaɗai take da su. Ka gane ko? Da haka to duk lokacin da aka ɗauke ta ta kai wannan kwanakin da yake zamantowa ba wani alama, to abin da zai fara biyo baya shine alama kenan, tunda ai ta riga ta gama shiryawa. Da haka to idan ta zo, abu na farko da yaro zai fara, zaka yaro yana zazzaɓi mai zafi. Zaka same shi da high grade fever haka, ko kuma fever, zaka same shi dai zazzaɓin ya zamanto zazzaɓin yana da zafi. To bayan nan akwai kuma wasu alamu.
Kamar irin red rash on the skin, kaga irin jikin mutum.
Eh, to kafin ma ya zo nan, tunda ai mataki mataki ne ita. Ka san lokacin da ya ɗauki cutar, ai mun faɗi ita cuta a wasu ɓangarori take zama. To don haka alamominta suna da alaƙa da wayannan ɓangarorin da take shiga ko kuma da take rayuwa. Tunda mun ce tana shiga ɓangaren da ake samun irin wasu abubuwan da ake secreting, ake fitar da su a jikin mutum na ruwa ko wasu fluid haka. Kaga kenan tunda mun ce tana shiga ido, za mu iya samu kenan akwai alama wacce za ta zama ja a ido.
Ido ya canja kenan.
wannan Fatar farar fatan nan ta ido za ga ta koma ja.
Ta canja, na'am.
Ta canja. Sannan kuma akwai alamu na upper respiratory tract infection, shi hanya ta numfashi, shaƙa da fitarwa na iska. Likitoci ko kuma ce masana sun raba shi kaso biyu ai. Akwai wanda yake na sama, akwai wanda yake na ƙasa. Wanda yake na ƙasa.
Kada in tare numfashin ka, in ka ɗauko wannan, masu auna mana lokacin nan ba za mu su ba mu lokaci mu yi da wannan bayanin ba. Za a ce mu sai fasila dan je hutun break yanzu. Kafin ka yi da wannan bayanin, bari mu je break din mu dawo, mai break din mu tun yanzu, saboda mu dawo daidai kan lokaci, mai amfani da lokacin mu ka yi da wannan bayanin.
Zai ishe mu Har
Yawwa, masu kallon mu, dakta ya faro a cikin bayanin shi, ba mu katse muku hanzarin dakta ba, insha Allah za mu dawo muku da shi.
A mu ɗora kuma in Allah ya
Amma kafin nan, Malam Musa, bari mu je mu dan sha ruwa, mu dan anshi saƙon nan, mu dawo yadda lokacin zai mana daidai.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Masu kallon mu, kada dai ku shagala, kuna tare da tashar New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta kai tsaye kamar irin su Facebook YouTube, Da Instagram da dai sauransu.
da Twitter, da kuma WhatsApp.
Kafin mu ci gaba da shirin, bari mu je mu dan anshi saƙon nan mu dawo.
Gaskiya ne wannan.
Mai haƙuri, kare da ka daina, kake tare da rabba, ka zama mai zarafin nazari, a sannan za ka ci riba. Mai haƙuri, kare da ka daina, kana tare da rabba, ka zama mai zurfin nazari, a sannan za ka ci riba. Mai haƙuri, kare da ka daina, kake tare da rabba, ka zama mai yin nazari, a sannan za ka ci riba. Rabi nake sawa fari, sarkin da shi ne sarkin sarakai, shi ne ɗai Allahu ya rabbani. Duk inda zan je in na faɗi shi za yi mini tsani. Dogaro da kai kaɗai da yo Allah, da min in zamo babba. Allah ka ƙara salati gun Rasulina mai girma, wannan da ka ba Ƙur'ani ya isar gurin al'umma. Akan hakan ya yi gwagwarmaya, manzan ya sha fama, ya juriya a cikin haƙuri, kashi muna cin riba. Mun zo a yau za mu yi waƙa, haƙuri muka ɗauko bayan dogon nazari.
Sai in akwai shi za ka yi karko. Ka tsarkake zuciya, ka ji ɗan uwa, mahasada ba za su cimma ba. Allah shi ne ya faɗi cikin Ƙur'ani mai girma. Inna Allaha ma'as sabirin, wurare na ji su da dama. Wanda ya ɗauka ya dace, ‘yan uwa ku gwada kuma. A sani za ku gari ba.
Da.
To masu kallon mu, da fatan kun shakata da wannan faifai. Kamar yadda muka faɗa muku, za mu je mu ɗan sha ruwa mu dawo. Kyan aiki daman a sha hura a koma aiki.
Gaskiya ne.
Yanzu insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Dakta, da waɗanne irin alamomi ake gane cewa mutum na ɗauke da ita wannan cuta ta ƙyanda, ko kuma menene alamomin ita wannan cuta ta ƙyanda, wato measles?
To tunda kamar mun fara bayani kuma sai lokaci ya halin To mun yi magana hanyoyin da ake ɗibanta.
shi. Gaskiya ne wannan.
Misali, wanda ya yi kaki ya tofar, ka zo ka taba, ka sa baki ko ka sa hanci ko ka sa ido, duk zaka iya ɗaukan ta nan ɓangaren. To don haka da alamomin inda zaka gane shine hanyoyin da suke shiga. Na farko za ga wannan fatar ta ido. Kafin ma ka kai ga wannan, zaka ga mutum ya zo da yana zazzaɓi, shine kamar yadda na faɗa, za ga yana da zazzaɓi sosai. Bayan zazzaɓin nan zai zo mai yana tari.
Tari haka kenan, na'am.
Yana tari sosai. Bayan yana yin tari, za ka sami shi dukan wata alama wacce take magana, wacce na fara magana akai ta upper respiratory tract infection. Shi za ka same shi mai yana tari haka. Bayan yana tari, za ka same shi irin yana irin zubar da majina haka ko abu wanda yake da alaƙa da wannan. To bayan nan sai kuma ga idan nashi shi ma ya zama ja.
Ya canza.
Wannan farfata ta ido za ka ta koma ja. Saboda me? Wannan cutar ta shiga ciki. To bayan wannan kenan yana faruwa ne daga kan kwana 10 nan zuwa kamar kwana 14. Shi yasa wannan ana kiran shi prodromal stage.
Na'am, wannan matakin kenan.
Wannan matakin, eh. Wanda kuma daga kan wannan lokacin, daga kan lokacin da ya fara tarin nan har zuwa lokacin ƙarshen shi wannan, har zuwa bayan kamar kwana 4 bayan wannan matakin, shine matakin da ake ɗaukan wannan cuta. Don haka kenan a baya ko da yana da ita, in dai bai kai wannan matakin ba, ba za ka zo da ita ba. To idan ya zo da shi yana wannan, ya kai kwana 3 nan, kamar kwana 13, 14, to akwai abu da kuma zai fara biyo baya bayan wa'annan abun a cikin wannan dai matakin prodromal ɗin, matakin farko nan wanda alamu suke nuna. Akwai nan akwai wani abu wanda likitoci suke ce masa Koplik spots, wanda nan wajen haƙorin shi na farko da na biyu za ka samu kamar ɗan ɗigo-ɗigon abu Kamar ɗan ɗigo-ɗigon ja a cikin wannan fatar, wannan mucus ɗin, fatar ta take kan harshe.
a ciki kenan. Kan harshen sana'a.
Yawwa. To amma me za ga ɗan ɗigo abun Yawwa.
Kamar yadda masu kallo ke gani a
To wannan abun da kuke gani gashi nan ɗan ɗigo-ɗigon nan, wannan shine ake ce masa Koplik spots.
Gashi.
Wanda shi wannan Koplik spot din shine alama wadda take nuna tabbas wannan ita ce measles ko kuma wannan ita ce cuta ta kyanda. Wanda kaga kenan daga cikin alamominta akwai alamomi guda uku wanda dole sai ka kiyaye su. Sannan kuma daga ƙarshe sai ka zo ka hada da wannan. Wannan shi ke zai baka cewar wannan ita ce kyanda.
Sannan ka ɗora mutum ita wannan
Wannan wanda muka yi magana, tari, kaga ja, sannan ya dinga zubar da wannan baji, ga zazzaɓi.
Ido ya canza, sai zazzaɓi kuma.
Amma wannan ka ajiye shi a gefe tunda akwai cututtuka da dama wanda suke kawo zazzaɓi. Amma ita wannan Koplik spot ɗin, wannan ɗan digo-digon na Yawwa, wannan ita kaɗai ke kawo shi.
da ke kan da shi haka. To dakta, an ban numfashin ka ba, duk da cewa na ji mai masu kallon mu sun fahimci abin da ake nufi da ita wannan cuta ta kyanda kenan. A misali, a ƙasar Hausa zaka ga cewa idan ita cuta din tana ciki, kafin ta fito, duk da cewa ana magana akan alamar ta yanzu haka, za ka ga akwai wani abu da ake, ko gero ne ake dakawa haka, sai ga an busa wa yaro haka, wai idan bata fito ba, sai bata bayyana a cikin, sai ga an busa, sai ga abin da ke cikin shi yaron ya yi waje. To shi kuma me ake nufi da wannan? Misali a ce wai tana ciki amma sai an busa yaro gero haka ta fito waje.
Ka san kamar akwai al'ada ko?
Na'am, al'ada ce.
Al'ada ce wanda ka san yadda da abu yakan sa abu ya kasance.
Gaskiya ne
Ko ba haka ba ne? Wanda ko shi a likitance ma maganin, idan baka yarda da cewa akwai maganin ba, ba ka ji daɗin cewa ka warke ba.
So wannan kamar al'ada ce. Da haka ita wannan cuta dai gaskiya sai ta kawo wa'annan matakai sannan wani za su fara fita. To kaga kenan lokacin da ake ɗaukan shi, kaga kwana 4 da suke nuna wannan alamu, ko kuma kwana 3 da yake fara wancan zuwa wannan kan Koplik spot ɗin nan wanda zaka samu kan dadashin shi an dan samu ɗigo-ɗigon nan. To abu da zai fara biyowa baya shine bayan an samu wannan mataki na gaba, za a samu rashes a jikin shi.
Kuraje kenan haka.
Yauwa, za ka kuma gansu da ja, sannan kuma za ka gansu dan kumbura kaɗan, sun dan girma. Wannan jikin shi za ga jikin baby shi ma ya zo, kuma yana fara zuwa ne matakin farko a wannan rashes din zai fara zuwa ta bayan kunne. Za ka same shi a nan yake fara zuwa.
Kamar yadda masu kallo ke gani a
Yauwa, zai fara zuwa bayan kunne, bayan awa 1, 2 sai kuma ya zo ya fara bayyana a fuska.
A jikinsa gaba ɗaya.
A fuska. Dama ai yana da matakai da yake fara hawa. Duk lokacin da ya fara zuwa nan bayan kunne, a hankali a hankali kuma bayan wasu awanni sai kuma ya zamanto ya gama fuskan. To bayan ya gama fuskan kuma abin da zai fara, sai kuma ya fara sauka. Shi kuma wannan zai ɗauki kwanaki kamar awa 48 haka, zai ɗauki kwana 2 kenan yana, yawwa, sai kuma ya fara sauka a jikin shi. To ka gani daga haka shi, yawwa, to haka zai fara sauka, sai kuma ya zamanto ya taba ko ina a jikin a cikin wannan lokacin.
Ya zaga jikin gaba ɗaya.
Yawwa, to daga farko lokacin da ita wannan cuta take, tunda mun faɗi cewa ana fara ɗaukan ta ne daga wancan lokacin zuwa lokacin Koplik spot nan. To idan ya zamanto wannan rashes ɗin, wannan kuraje kurajen sun bayyana, to idan ka duba bakin shi za ga wannan Koplik spot ɗin ya ɓace.
Na ciki ya ɓace.
Na ciki ya ɓace.
Sai na waje.
Yawwa, na ciki ya ɓace. Kaga kenan su suna cewa a ta ciki ce za ta fito waje ko?
Eh, haka suke cewa sai a fesa masa gera.
Yawwa, to wannan shi wannan rashes ɗin da ke ciki na kan da shi, in ka duba za ga babu shi daga zarar wannan ya fara bayyana. Kuma da zarar wannan ya fara bayyana, za ka samu zazzaɓin kuma ya fara sauka.
Yawwa, to dakta, mutum lokaci yana neman mana halinsa. Misali kamar rigakafinta da kuma irin magungunan da za a yi amfani da su wajen bayan an kama da wannan cuta kenan, ta yake rigakafin wannan cuta, sannan kuma irin magunguna ne ake amfani da su wajen ita wannan cuta ta kyanda?
To kamar yadda ita ba ta da wani specific abu wanda zaka ce za a yi diagnosing nata, ana duba ta ne da abubuwa da suka bayyana. Da haka to shi ma maganinta za a fara magance wannan matsalolin saboda a kiyaye haɗarin kamuwa da wasu cututtukan sanadiyar wannan.
Rigakafi kenan a kira shi ko yaya?
No, wannan ana kiran shi complications.
Ok, na'am.
To shi akwai rigakafin ta wacce ake yi, wadda rigakafin ta ana yin ta ne a haɗi, ba wai guda ɗaya bace ba. Ba wai ana yin ta measles ba ne, ana yin ta measles, mumps, rubella virus ko kuma rubella vaccine. Wannan su ne allurai da ake yin su guda uku a haɗe.
Na'am, lokaci guda.
Yawwa, lokaci guda ana yin shi wata 12 lokacin da aka yi baby kenan, zuwa wata 15, shekara 4, shekara 6.
Sai a yi masa.
Kuma wannan allura live attenuated ce.
Rubella.
Yawwa, wannan gashi na measles, mumps, rubella vaccine live, wadda ita tana rayuwa ne. Ai wannan an sa irin kwayan cutar aka sa a jikin ɗan adam. Don haka duk lokacin da aka sa maka wannan kwayan cuta ko kuma aka sa maka wannan rigakafi, to akwai wasu abubuwa ko kuma wasu ƙwayoyi a jikin ɗan adam ana ce musu memory cells. Duk lokacin da aka samu cuta kwatankwacin wannan ta shiga, to su kuma za su yi generating wasu sojoji, za su haɗo ƙungiya, su kuma sai zo su yaƙi wannan Yawwa.
Su yaƙi wannan cutar.
Don haka ita ana so kama a dinga maimaita ta bayan shekara 10. Ita wannan saboda yanayi, kaga irin inda ake ajiye ta da kuma wasu abubuwa, to ana buƙata a dinga wannan boosting nata bayan kamar shekara 10 haka, sai a zo a dan ƙara wa mutum ita.
Ita rigakafin kenan.
So kuma ba a yi wa baby wanda ya zama to ƙasa da shekara 9, a ƙasa da wata 9, domin duk wanda ka masa ƙasa da wata 9 ba za ta yi amfani ba. Abin da yasa shine yawanci maman tana zuwa bayan ta haife shi, akwai antigen da ya zamanto yana amfani da shi nata, wanda wannan immunoglobulin din yana zamantowa yana amfani da na maman shi, to har zai kai wannan adadin lokacin, tunda da asalan yana cikin maman shi ne, to yana amfani da na cikinta. Bayan ta haife shi zai ɗauki kamar wata 6 zuwa 9 bai daina aiki ba. Don haka idan ka masa allura wani lokacin ba za ta yi amfani ba.
Na'am. Kashi gashi dai kuma mai girma Dakta Usman da Isa, gashi kuma lokaci wani halinsa, gashi kuma an ɗauko tattaunawa akan wannan cuta ta kyanda. Ba shi ne ko dakta zai ƙara mu wata damar don mu ci gaba da tattauna akan wannan har cewa mu ƙara karkare shirin gaba ɗaya.
To insha Allah.
Na'am.
To masu kallon mu, laifin daɗi karewa. Gashi an kwararo cikin shirin kamar yadda ɗan uwa abokin aiki Dr. Yunus ya ce, Dakta, sai a yi ban kwana da masu kallon mu.
Gaskiya ne wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Kyanda, mun tattauna akan menene kyanda, me ke haddasa ita kyanda da kuma alamominta.
da Na'am.
In Allah dan Allah mai kowa mai komai ya ƙara haɗa mu wani lokaci, Dr. Usman insha Allah na san zai ƙara ba mu lokaci mu da mu ci gaba da tattauna. Sai ku kusance da mu, ku dakace mu a wani lokacin.
Insha Allah.
Za mu je mu dan anshi wannan saƙon, sannan mu da akan studiyon tamu mu ga da wata tsaraba kuma za mu dawo muku.
Gaskiya ne.